Lokacin da rana ta fito, haskenta ya haska a kan tsaunukan Gilbowa, inda rundunar Bani Isra'ila ta yi sansani. Sai dai, a wannan karon ba hasken nasara ta kawo ba kamar yadda ta saba. A'a, inuwar mutuwa ce ta lulluɓe sansanin Bani Isra'ila. Kamar yadda ruhin Annabi Shamuilu alaihi salam ya faɗa a gidan matsafiyar da ke garin Endor, yau ita ce ranar da Allah zai hukunta Sarki Talutu da dukan gidan sarautarsa. Filistinawa kuwa sun tattaro runduna wadda ta fi ta Bani Isra'ila ƙarfi sau ninki ba iyaka. An ce suna da karusai na ƙarfe, dawakai da maharba masu nisan zango. A ɗaya ɓangaren kuwa, sojojin Talutu sun riga sun karaya a zuciyoyinsu tun kafin a fara gwabzawa, saboda sun ga tsoro a idon sarkinsu ƙarara. A haka aka busa ƙahon yaƙi, yaƙi ya fara, ƙura ta tashi, gunjin mazaje ya haɗu, ga ƙarar takubba na tashi tare da ihun mazaje. Yaƙin ya kasance da wani irin ƙarfi mai ban tsoro. Filistinawa suka farwa Bani Isra'ila kamar ambaliyar ruwa. Ba a daɗe ba kuwa sosai, layin sojojin Bani Isra'ila ya katse, suka fara gudu zuwa kan duwatsu, amma kibau suna bin su suna ƙarar da su. A wannan lokacin Filistinawa sun fi mai da hankali akan kashe manyan sojoji tare da da'irar Sarki Talutu, suka kuwa danna suka tunkari Sarki Talutu da ‘'ya'yansa maza. Allah sarki, a nan ne aka yi rashi mai girma. Jonathan, babban aboki kuma aminin Annabi Dawud alaihi salam, gashi kuma jarumi mai zuciyar zaki, ya faɗi. Abinadab shi ma ya faɗi. Malkishuwa shi ma ya faɗi a wannan lokacin. Jonathan, wanda ya mafarkin zama mataimakin Annabi Dawud a mulki, ya kwanta cikin jini, kibiyoyin maƙiya sun soke jikinsa. Lokacin da Sarki Talutu ya ga ‘'ya'yansa sun mutu a gabansa, zuciyarsa ta karye, amma yaƙin bai ƙare ba. Maharban Filistinawa suka hango shi, an ce, wataƙila saboda tsawonsa da kayan sarautar da yake sanye da shi ne, sai suka harbe shi da kibiya daga nesa. Kibiyan ta shiga cikin jikinsa ta yi masa mugun rauni. Duk da Talutu ya san ba zai tsira ba, amma tsoronsa ɗaya ne, wulaƙanci. Ba ya son Filistinawa su kama shi da ransa, su dinga azabtar da shi, suna yi masa dariya da ba'a. Cikin nishi da zafin ciwo, ya ce wa hadiminsa mai ɗaukar makamansa, "Zare takobinka ka soke ni, kada waɗannan marasa kaciyan su zo su tafi da ni, su wulaƙanta ni." Sai yaron ya tsorata matuƙa, a ransa ya ce, "Ta yaya zan ɗaga hannu na kashe shugabana, shafaffen Ubangiji?" Ai kuwa sai ya kasa. Ganin haka, sai Sarki Talutu ya ɗauki takobinsa da kansa, ya sa tsini a ƙirjinsa ya faɗa a kai, takobin ya soke shi ya mutu nan take. Mai ɗaukar makaman da ya ga sarkinsa ya mutu, shi ma sai ya faɗa a kan takobinsa ya mutu tare da shi. A wannan rana, Sarki Talutu da ‘'ya'yansa guda uku da dukkan gidan sarautar suka hallaka. Washegari, manyan Filistinawa suka fito kwasar ganima, suka ga gawar Talutu da ta ‘'ya'yansa guda uku, suka yi ihu don murna, suka yanke kan Talutu, suka aika da shi a garuruwansu don bishara ga gumakansu, kuma suka sanya kayan yaƙinsa a ɗakin bautar Ashtarot, wani babban gunkinsu, kuma suka ɗauki gangar jikinsa da na ɗansa Jonathan suka rataye su a kan katangar garin Beth-Shan don kowa ya gani kuma tsuntsaye su ci. Wannan babban wulaƙanci ne, amma a can nesa a garin Jabesh Gilead, mutanen da Sarki Talutu ya taɓa ceto a yaƙinsa na farko lokacin da aka so a soke musu idanu, sai suka ji labarin abin da ya faru. Sai jaruman garin suka ce, "Ba za mu yarda a wulaƙanta sarkinmu haka ba." Ai kuwa suka bi dare suka je garin Beth-Shan suka cire gawarwakin daga kan katanga suka dawo da su Jabesh, kuma suka ƙone gawarwakin domin sun riga sun ruɓe. Sannan suka binne ƙasusuwan a ƙarƙashin bishiyar tamarisk, kuma suka yi azumin kwana 7. Wannan shi ne aikin aminci na ƙarshe da aka yi wa Talutu. A wannan lokacin, Annabi Dawud alaihi salam yana garin Ziklag, shi ma Amalekawa sun zo sun sace masa matansa da dukiyarsa, sai ya je tare da mutanensa suka fafata, ya kuma karɓo su ya dawo. To bayan kwana 2 da dawowarsa ne, sai ga wani mutum ya zo daga sansanin Bani Isra'ila, tufafinsa a yage, ƙasa a kansa, sai ya faɗi gaban Annabi Dawud alaihi salam. Sai Annabi Dawud ya tambaye shi, "Daga ina kake?" Sai ya ce, "Daga sansanin Bani Isra'ila nake, kuma na tsira." Annabi Dawud ya ce masa, "Me ya faru? Gaya mini." Sai ya ce, "Mutane sun gudu daga yaƙi, da yawansu kuma sun mutu. Sarki Talutu da ɗansa Jonathan ma duk sun mutu." Annabi Dawud ya tambaye shi, ya ce, "Ta yaya ka san sun mutu?" Sai mutumin ya ce, sai mutumin wanda ba Amalike ne ashe, ba Ba'isra'ile ba ne, ya yi zaton zai samu ladan kuɗi idan ya ce shi ya kashe babban maƙiyin Annabi Dawud, wato Talutu. Sai ya tsara ƙarya ya ce, "Ina kan dutsen Gilbowa, sai na ga Talutu yana riƙe da mashinsa, maƙiya sun kewaye shi, ya ce min in kashe shi don yana cikin azaba, ni kuwa sai na tashi na kashe shi. Na ɗauko kambi na kansa da munduwarsa ta hannu, ga su nan na kawo maka ya shugabana." Ya miƙa wa Annabi Dawud alaihi salam kambin sarauta mai jini na Sarki Talutu. Ai kuwa maimakon Annabi Dawud ya yi murna cewa maƙiyinsa ya mutu kuma sarauta za ta dawo hannunsa, sai ya ɗauki tufafinsa ya yayyaga. Shi da mutanensa suka fara kuka da azumi har yamma saboda mutuwar Sarki Talutu da Jonathan da kuma jama'ar Ubangiji da suka mutu a can filin daga. Sannan Annabi Dawud ya ce wa wanda ya kawo wannan labarin, "Kai daga ina kake?" Sai ya ce, "Ni ɗin baƙo ne Ba'amalike." Annabi Dawud ya ce masa, "Ta yaya baka ji tsoron ɗaga hannunka ka kashe shafaffen Ubangiji ba? Bakinka ya ba da shaida a kanka?" Sai Annabi Dawud ya sa aka kashe mutumin nan take. Wannan kuwa darasi ne cewa Annabi Dawud baya neman sarauta ta hanyar zubar da jini, kuma baya murna da mutuwar Sarki Talutu. A cikin wannan tsananin baƙin ciki, Annabi Dawud ya rera ɗaya daga cikin shahararrun waƙoƙin makoki a tarihi, wadda ake kira Waƙar Baka, don tunawa da ƙwarewar Jonathan wajen harbi, ya kuma umarci a koya wa mutanen Yahuza wannan waƙar. Ga waƙar kamar haka ta sigar bayani. Ɗaukakar Isra'ila ta hallaka a kan dukan tuddanki, yadda jarumai suka faɗi. Kada ku ba da labari a Gas, kada ku shelar da shi a titunan Ashkelon, domin kada 'ya'yan matan Filistinawa su yi murna. Ya duwatsun Gilbowa, kada ruwan sama ko raɓa su sauka a kanku, domin a can garkuwar jarumai ta zubar da kanta. Talutu da Jonathan abin ƙauna da ban sha'awa a rayuwarsu, a mutuwarsu ba su rabu ba. Sun fi gaggafa sauri, sun fi zaki ƙarfi. Ina baƙin ciki domin ka, ɗan'uwana Jonathan, ka kasance abin jin daɗi a gare ni ƙwarai. Ƙaunarka a gare ni ta kasance abin ban mamaki, ta wuce ƙaunar mata, yadda jarumai suka faɗi, yadda makaman yaƙi suka lalace. Bayan makoki na mutuwar Sarki Talutu da ɗansa Jonathan ya lafa, Annabi Dawud alaihi salam kuwa bai yi gaggawar tafiya zuwa babban birni ya ce shi ne sarki ba, domin ya san cewa an riga da an shafa masa man sarauta tun yana yaro, amma har yanzu akwai rarrabuwar kai a cikin ƙasar. Don haka sai ya nemi shawarar Allah ya ce, "Ya Ubangiji, shin in tafi ɗaya daga cikin biranen Yahuza?" Sai Allah ya amsa masa ya ce, "Eh, tafi." Sai Annabi Dawud ya sake tambayar Allah ya ce, "Ina zan tafi, ya Ubangiji?" Sai Allah ya amsa masa ya ce, "Hebron." Hebron babban birni ne mai cike da daraja a tarihin annabawa, domin a garin ne aka binne Annabi Ibrahim alaihi salam. Don haka sai Annabi Dawud ya kwashe iyalansa da mutanensa 600 jarumai suka nufi birnin Hebron. A nan ne mutanen ƙabilar Yahuza, wato ƙabilarsa ta jini, suka taru kuma suka naɗa shi ya zama sarkin Yahuza. Duk da cewa Annabi Dawud alaihi salam ya zama sarki a Hebron, amma har yanzu sauran ƙabilun Bani Isra'ila guda 11 Ba su karɓe shi ba tukunna. A wani ɓangare kuma, Abner, babban kwamandan yaƙin Sarki Talutu, wanda ya tsira daga yaƙin Gilbowa, baya son ganin mulki ya fita daga gidan sarautar Talutu, saboda haka sai ya ɗauki ɗan Sarki Talutu ɗaya wanda ya tsira mai suna Ishbosheth, ya tsallaka da shi zuwa garin Mahanaim, ya naɗa shi sarki a kan dukan Bani Isra'ila. A nan ne ƙasar ta rabu gida biyu. Gidan Annabi Dawud alaihi salam yana mulki a garin Hebron, kudancin ƙasar, sai ɗan Sarki Talutu shi kuma yana mulki a Mahanaim, arewacin ƙasar. Wannan ya janyo dogon yaƙin basasa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Tarihi ya nuna cewa ɓangaren Annabi Dawud yana ƙara ƙarfi, yayin da ɓangaren ɗan Sarki Talutu yake ƙara rauni. Wata rana, rundunonin biyu suka haɗu a bakin tafkin Gibeon. Abner yana jagorantar mutanen Sarki Ishbosheth, yayin da Joab, ɗan uwan Annabi Dawud, yake jagorantar jaruman Annabi Dawud. Sai Abner ya ce wa Joab, "Me zai hana wasu samari su fito su fafata a gabanmu daga kowane ɓangare?" Ai kuwa sai mutum 12 daga kowane ɓangare suka fito, sai wani abin ban tausayi ya faru. Kowane daga cikin sojojin ya kama ɗan uwansa suka soke juna, sai duka mutum 24 suka faɗi matattu a nan take. Wannan ya tada babban yaƙi a ranar, aka gwabza ƙazamin yaƙi. Jaruman Annabi Dawud suka ci nasara a kan mutanen Abner. An ce a cikin wannan yaƙin ne ƙaramin ɗan uwan Kwamanda Joab mai suna Asahel, wanda aka ce yana da sauri kamar barewa, sai ya bi sawun Abner don ya kashe shi. Amma Abner ya yi ta yi masa kashedi yana ce masa, "Ka daina bina, me yasa kake so in kashe ka? Ta yaya zan iya kallon ɗan uwanka Joab idan na kashe ka?" Amma Asahel ya ƙi dainawa, ya kafe akan sai sun fafata. Daga ƙarshe suka gwabza, kuma Abner ya soke shi da mashinsa ya mutu. Wannan kisa ya shuka ƙayar ƙiyayya ta har abada a zuciyar Joab. Yayin da yaƙi yake ci gaba a tsakanin ɓangarorin lokaci zuwa lokaci, shi kuma Sarki Ishbosheth ya zama sarki mara ƙarfi, kuma ya dogara kacokan akan kwamandansa Abner. Ana nan ana nan wata rana, Sarki Ishbosheth ya tuhumi Abner da laifin yin lalata da ɗaya daga cikin ƙwarƙwaran mahaifinsa, wato Sarki Talutu. Ai kuwa Abner ya fusata matuƙa ya ce, "Shin ni ne kan kare da za ka yi min irin wannan tuhumar bayan dukan amincin da na nuna wa gidan mahaifinka?" Cikin tsananin fushi ya ce, "Na rantse da Allah, tun a yau zan tabbatar da cewa sarautar nan ta koma hannun Dawud kamar yadda Allah ya yi alkawari." Ai kuwa nan take Abner ya aika da manzanni zuwa wajen Annabi Dawud alaihi salam a Hebron. Ya ce, "Ina son in ƙulla yarjejeniya da kai, zan juyo dukan ƙabilun Bani Isra'ila zuwa gare ka, ya kai Dawud." Sai Annabi Dawud ya amince, amma ya ba shi sharaɗi guda ɗaya cewa, "Ina so ka dawo mini da matata ta farko, wato Michael, diyar Sarki Talutu wadda aka raba mu." Ai kuwa sai Abner ya amince, kuma ya sa aka ƙwato Michael daga hannun sabon mijinta, wanda an ce ya bi ta ya yi ta kuka har ya gaji saboda shi ma baya so a raba su. A haka dai aka mayar da ita ga Annabi Dawud alaihi salam tsohon mijinta. Bayan haka sai Abner ya zo birnin Hebron, Annabi Dawud alaihi salam kuwa ya yi masa liyafa mai girma, suka yi yarjejeniyar haɗa kan ƙasar gaba ɗaya. Bayan Abner ya bar garin Hebron cikin salama, sai ga Kwamanda Joab ya dawo daga yaƙi. Da ya ji cewa Sarki Annabi Dawud ya karɓi Abner ya yi masa liyafa mai girma, sai ransa ya ɓaci. Ya je ya tunkari Annabi Dawud ya ce, "Ya shugabana, me kai haka? Shin baka san Abner ya zo ne domin ya yaudare ka ba?" A haka dai, ba tare da sanin Annabi Dawud ba, sai Joab ya aika manzanni suka yi sauri suka kirawo Abner suka ce masa ya dawo, sarki yana neman sa. Lokacin da Abner ya dawo bakin ƙofar birnin, sai Joab ya ja shi gefe kamar zai yi masa raɗa. Ai kuwa sai ya soke shi a ciki da wuƙa. Ai kuwa nan gurin ya kashe shi domin ya ɗauki fansar ɗan uwansa Asahel wanda ya kashe a fagen daga.
Lokacin da Annabi Dawud ya ji labarin abin da ya faru, sai ya ji takaici da kaɗuwa ya ce, "Ni da mulkina ba mu da hannu a cikin jinin Abner har abada." Daga nan Annabi Dawud ya tilasta wa Joab da dukan sojojinsa su yaga tufafinsu, sannan su sanya tsummokara, sannan su yi kuka a bayan gawar Abner. Sannan Annabi Dawud da kansa sai da ya rera waƙar makoki ga Abner, ya ƙi cin abinci a wannan wunin har yamma. Ta haka ne mutanen Bani Isra'ila duka suka gane cewa kisan Abner baya daga cikin aikin da Annabi Dawud ya shirya. Annabi Dawud ya ce wa fadawansa, "Ba ku sani ba cewa babban shugaba kuma jarumi ya faɗi yau a cikin Bani Isra'ila. Duk da cewa ni sarki ne, amma waɗannan 'ya'yan, wato Joab da ɗan uwansa, sun fi ƙarfi na balle in hukunta su akan wannan kisan da suka yi. Amma tabbas Allah zai saka wa mai mugunta da muguntarsa." Bayan wannan al'amari ya faru, bayan ganin Abner ya mutu, sai dukan sojojin Ishbosheth suka firgita, har ma wasu dakarunsa guda biyu, Rechab da Baanah, suka yi tunanin za su sami lada wajen Annabi Dawud idan suka kawar da sarkinsu. Sai suka shiga gidan sarki Ishbosheth lokacin da yake barcin rana, suka kashe shi, suka yanke kansa suka kai wa Annabi Dawud alaihi salam a garin Hebron. Lokacin da suka zo, sai Annabi Dawud ya kalle su cikin fushi ya ce, "Idan mutumin da ya gaya mini mutuwar sarki Talutu na sa an kashe shi, to ku me kuke tsammani zan yi muku? Ku waɗanda ku ne kuka kashe mutum maras laifi a kan gadonsa da hannuwanku." Ai kuwa nan take ya sa aka kashe su dukansu, kuma aka binne kan Ishbosheth a wannan garin na Hebron. Bayan kisan Ishbosheth, sai dukan ƙabilun Bani Isra'ila suka zo garin Hebron wajen Annabi Dawud alaihi salam suka ce masa, "Ya shugabanmu, muna da jini ɗaya da kai, tun lokacin sarki Talutu kai ne kake jagorantar mu, kuma mun sani Allah ya ce kai ne za ka zama makiyayan jama'arsa, wato mu." A nan ne aka naɗa Annabi Dawud alaihi salam ya zama sarkin dukan Bani Isra'ila. Tarihi ya nuna cewa Annabi Dawud yana ɗan shekara 30 ya zama sarkin Bani Isra'ila, kuma ya yi mulki na tsawon shekaru 40 a rayuwarsa. Bari mu dakata a nan a cikin tarihinmu na Annabi Dawud alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.